Maulidi. Wannan fa makagin halitta ne ya ce sunansa Muhammadu ala wazni mufa'al, wazanin daga awon fa'ala aka samo Muhammadu. Abin yabo ne ba tare da ranar da za a tsaya ba. Shi Allah ne ya faɗi haka. Allah ne ya ce shugaba abin yabo ne ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba rana ɗaya ba, ba rana biyu ba, ba farkon duniya ba, ba ƙarshen duniya ba, ba saman ƙasa, saman farko ba, ba saman ƙarshe ba, ba ƙasa ta ɗaya ba, ba ƙasa ta biyu ba, duk ko'ina Muhammadu ne, ko'ina da'iman shi abin yabo ne. Wannan kuma waye ya shata wannan sunan? Allah ne. Allah ne. Kullum a cikin kafa kwatance nake, kullum a kwatancen ko wata ran ma samu daga fada Allah a jefo mana gwal ɗin abin ya shiga zuciyarmu. Yanzu Ubangijin da ice wasama a rafa'aha, eh? Sama na ɗaga ta, a wani gun ya ce rafa'a samkaha fasawaha, rufin sama na ɗaga shi can sama, rafa'a. Yau har yau ba a san fassarar rafa'an nan ba. Dan in ka san fassarar abu shine ka je farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa, ko ba haka ba? To wannan rafa'a ta ɗaga rufin sama har sai an tashi duniya ba a san fassarar ta ba. Har sai an tashi duniya ba a san fassarar rafa'an Allah da ice rafa'a samka ba. Malam, kisa wannan kwatancen kawai zan yi in yi shiru. Abin da zan faɗa kenan. Sama, Allah ya ce rufinta a sama ike can na ɗaga shi. Wa ɗuri wa kitabin masdur fi raƙin manshur wal baitul ma'mur. Sai ce mai kuma wasaqaful marfu'u. Rafu'un dai kaji ita yake faɗa ko? Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila samai rafu'u, kaji rufi'a ko? To wannan ya kamata masu ilimin tafsiri su sa wannan a idonsu. Ku kalli yadda na ɗaga rufin sama. To ana tafe ran nan ina jin wani na kunna talabijin ɗita, ina kallon wani ilimin taurarin sama. Sai wani daga cikin masana ya ce za mu yi ninkaya a sararin sama don mu san nisanta. Kuma bai jawo ayan nan ba ma, shi wani karatu kawai ke so ya biya mutane. Ya ce daga nan zuwa rana mil miliyan 98 ne. Ya ce hanyar da ɗan adam zai je wannan gurin ba dama, amma zai iya amfani da tafiyar haske, gudun haske, to zai iya zuwa ya taɓa rana. To kamar ya gudun haske yake shine a sakan ɗaya ka ci kilomita 300,000. 300,000 fa, kamar yanzu sakan yana bugawa ka je Legas ka yo kwana ka koma ka dawo sau 300,000. A sakan kilomita 300,000. Ai daga nan Kano zuwa Legas kilomita 1000 ne. To a sakan ɗaya sai an yi haka sau 300,000. Suka ce to in a wannan gudun zaka tafi, to zaka je gun rana a minti 3. A minti 3 kacal zaka je ka hau kan rana. An ji wannan abu da ya faɗa ko? Sai ce to daga nan sai ya faɗi wasu taurari. Sai ce gaba da rana akwai can gaba da rana wanda su ma mahaukacin nisa ne da su. Su kafin ka je inda suke sai an yi awa 24 a gudun haske, duk sakan kana cin kilomita 300,000 sannan za ka je. Aka ce, ya ce to akwai inda kuma za ka wuce wannan taurarin. Har yanzu fa ba magana sama fa, ba fa magana sama ta ɗaya fa. A filin sama nan, a nan sama'ud duniya ne kawai.
Wannan space ɗin nan ba a ma fita daga cikin duniyar ba. Sai ce to akwai wadin inda a yau iya nan ne aka tike ilimi ya ƙare. Wani guri yana nan ba in kana so ka je gurin a tafiyar haske duk sakan ka ci kilomita 300,000, to ba za ka je wannan zazab ba sai bayan shekara biliyan 46. Walai dai ka ji zuciyarka kawai ta yi wani tana wata hayaniya kurin a ciki. Kaga ba za a je ba ko? Ba za a je ba. To kuma nan ba sama ta ɗaya ba ne. Ita ba a zo kan ma ina take ba ma. Amma Kamilu Zati ya ce ranar da halara take so za a kira ni sama. Ya ce muna fara tafiya da Jibrilu. Ya ce sai ga mu a sama ta ɗaya, da na ga dama ma sai in shashafa jikin sama ta ɗayan ma. Kaji Sidi ko? Kaji shugaba ko? Ce da na ga dama sai in taɓa jikin sama ta ɗayar ma. A kalmar rafa'a kaɗai yau duniya ta haukace ta Allah. To yaya kuma shugabanmu da gaba ɗayan ƙur'anin yabansa yake yi? To shi ko ya zai yi? Malam, mutane wallahi sai sun farka daga baccin da suke in suna son lafiya. Mantawar da ake kallafa wa kai ake nuna a yi bincike a kan halittun Ubangiji. To abin da ayar farko shine shugaba. So nake ka ɗauko maganar Allah Ubangiji saboda ƙarfin jalalar shugaba. Mutane suna ganin wai shugaba kamar wani abu ne kusa da su. Abu ne mai ban mamaki. Ayar Allah ce, shi sirrin Allah ne. Malam, Ubangiji fa ne fa kai wa kansa kirari. Inna Allaha huwar razzaq. Sai ya ce me? Zulquwwati almati. Eh? Ni ne sarkin ƙarfi, in ji Allah. Eh? Malam da ya tashi zai wa annabi kirari sai ya ce innahu laqawlu rasulin karimin. Sai ya ce me kuma? Zi quwwatin. To wai da Allah ya ƙarfin annabi yake. Mutane ba san shugaba ba. Ba san shugaba ba. Wannan sirrin muhabbar tasa fa, ita fa ba a littafi ake karanto ta ba. Ita ba a littafi ake samu ta ba. Shugaba akwai abin da za ka karanta a littafi, akwai abin da sai ka duƙufa. Ka yi salati, ka yi salati, la ilaha illallah ta ratsa zuciyarka. Ka yi zikiri da yawa. Ambatan Allah ya zarta ka. Don an ce faɗi sunansa ba ka iya ba. An ce faɗi sunan shugaba, ka firgita wallahi. In ka je Madina ka firgice. Malam, da za ka ji wasu da an faɗi Madina sai su shiga hali. Malam, sa malam ka shiga Madina ka dinga tafakkuri, kana jin a gaban wa kake. A gaban matattara komai kake. Shi shugaba shine matattara ko yanzu Isra'i da Miraji zai fasaru? Ɗan adam zai iya gane shi? Malam, manya-manyan masana fa da abin yadda ki kwakwalwarsu suka ce wallahi a mafarki aka yi wannan tafiyar. Haba malam. Manyan rijalai fa. Ta ce wallahi tafiyar nan zai wuya a ce a fili aka yi ta. Saboda makarai da shamakai. Shi kuma shugaba sirrin Allah. Shugaba sirrin Allah. Ta kamala fihil husn gaiban wa mashhadan. Ya cika. Ya cika. Malam, shi sa za ka ji a rayuwar tasa fa abubuwa suna fitowa. Duk mutane ba ruwansu da wannan. Sai su ce wai ba su gani ba. Sahabi ya zo ya zauna gaban shugaba malam. Khalifa, khalifa.
Ya zo i zauna a gaban shugaba, bayya kiftawa. Shugaba ya ce da shi, kallo na kake baka kiftawa, baka kiftawa, sai ka dinga kallo na, ka dinga kallo na. Yace eh, gaskiya ne, dama ce Allah ya bani, dole ne amfani da ita, saboda suna ganin samala. Yanzu dan Allah ka gaya wa kanka gaskiya, ka zauna iyaka rabin shafin nan da aka ce min annahu sallallahu alaihi wasallama kana azharar launi ad'aja anjala ashkala ahadabal ashfari ablaja azajja aqana mudawwaral wajhi wasi aljabini kasal lihiyati tamla'u sadrahu sawa albadani wa sadri azimal mankibaini ضخم الإزام أبل الأضدين والزراعين والأسافل رهب الكفين. Wa'annan siffofi ka tsaya ka karance su da kyau, ka tuna in ya fito fili ya zaka gan shi. In ya bayyana da wannan siffofin da Allah ya zaka gan shi. In ka je gaban rauzarsa ka ga halittu ana shigowa, ana layi, ana layi, ana gaisuwa, mutum yana wucewa zuciyarsa tana yokwana, ana yi haƙuri a ƙara an giza shi, wani i fashe da kuka, wani ije ya kuma kewayowa ya kuma dawowa. Malam, a duk wanda yake zuwa gurin yana ganin abin da ake yi, a an giza mutum a tura shi. Shi dai bukatarsa ji ike in ya bi gurin nan kaman abin ba daɗi, zuciya tana hankoron wannan guri. Ka leƙa ka ga an rubuta haza darihu rasulillahi. Malam, ya za ka hidi ka ji kanka kana hajijiya malam, ka rasa ma me za ka ce, saboda a nan komai ya ƙare. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam kansu suka shirya a ita yin haka. A wallahi ba ka ba ne, dan baka san sunan shugaba ba ne. A cikin sunansa na Muhammadu akwai wannan aikin da za a dawwama kullum sai an yi. Malam, ranar 20, ranar 12 fa, in ka je farfajiyar Madina dai kaga ana kuka kuro, soyayya ta tashi malam, ta motsa. Ranar 12 ga Rabiul Awwal, ran nan gaba ɗaya a tsatsaye ake, kirari kawai ake mar, assalamu alaika ya Rasulallah. Ka gaba jimin malami da ɗalibansa, in ya zo gurin nan sai kaga ya koma allazi wahidin malam. Ka ga shugaban ƙasa guda ya taho ya zama kamar ɗan tsako a gurin nan, saboda nan gurin nan komai yake, shugaba ne a gurin nan. To shi isa ya zama wajibi yan uwa, shi shugaba ba a yi masa gaggawa, ka dinga ma da'awar wasu halaye da wasu makamai akan sha'anin shugaba, kan ladabi. An zo gun maulidi ba wasa ake ba, kar a dinga wasa, a taru a girmama annabi. Wata ƙwayar zarra ce a cikin wannan sunan na Muhammadu, ko ka liƙa kurin kuka tashi, wallahi ba ku yi komai ba, ba ku yi komai ba. Shine wani lokaci akwai wani ɗan uwa ya ce da Shehu Ali Harazimi, in ya zo zai maulidi zai kawo komai guda 100, shanu guda 100, raƙuma guda 100, raguna guda 100, awaki guda 100, komai zai kawo 100. Shi ya tashi ya zauna, ya ce yanzu zuciyarka watakila tana gaya ma ka biya haƙƙin shugaba ko? Ya to ka kiyaye kanka, kar me shi ya yo kanka yanzu yanzu. Ka ɗinka mana fararen kaya kawai ka kawo mana malam mai maulidi mu tashi.
Kai ladabi, kaji ko? Wannan sai Allah ya ce rasulun minallahi. Wallahi wannan halayen nasa sai dai ka ƙyale shi da Allahnsa, sai dai ka ƙyale shi da ubangijinsa. Shugaba ma'abocin halaye ne. Rayuwar ce ga baki ɗayanta an tattare kaunu gaba ɗaya ciki. Laisa alallahi bi mustankarin an yi jima al'alama fi wahidin. A cikin zatin annabi an haɗe komai. Arzikin bayi ne kawai ka zo ka amfana da abin da za ka amfana, ka rabauta da abin da za ka rabauta. Shugaba ba mahallin jayayya ba ne. Da Allah mutanen zamaninmu mu gane haka. Shugaba ba mahallin jayayya ba ne. In mutum ka ga bai gane wannan nahiyar ba, ka nisance shi, ka ba ruwanka. Kai ka tafi ka shigalta da lamarinka. Allah ya ba mu albarkar shugaba. Allah ya ba mu albarkacin Annabi Muhammadu. Shehunan mu, malamanmu da suka muka kalli rayuwarsu suka ɗora mu akan wannan hanya, Allah ya saka musu da alheri. Mu kuma da muke kan wannan layi, Ubangiji Allah ka ƙara mana ƙaunarsa. Allah kuma ka azurta mu da yawan ladabi. Allah kakka jarrabe mu da da'awa, da da'awan makamai. Allah kakka jarrabe mu da wannan. Allah ka ban mu cikin hidima annabi, ka mu muna masu yi wa annabi hidima. Har maganganun mu farkan nan duk Allah kakka samu mu shiga cikin wani zance, na yi mafarki da kaza, na yi mafarki. Duk ka tafi kai hadimin annabi ne kawai malam. Kada mafarki ya bautar da kai. Masa hidima kur, komai na Allah ne. Allah ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi, ƙara mana imani da shi. Saboda ƙarfin sa malam, sahabinsa da ya ga an cillo kibiya ya sa ƙirjinsa ta lime a ciki, jininsa ya tarwatse, kafin ya daina magana ya ce fuztu wa rabbil ka'aba, ya ce yau na ci ƙwallo. Ya ce yau burina ya cika. Ya ce yau burina ya cika, yau raina ya tafi akan kare shugaba. Kibiya ta tarwatsa zuciyarsa. Ya ce fuztu wa rabbil ka'aba, in ji Ammar bin Yasir. Sai na rabauta, sai faɗi mala. To kai ya kake ganin wannan shugaba? Ya kake ganin sa? Halaye iri-iri, shauƙi iri-iri malam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. A kashe wayan nan faɗi wata kissa, sai in ba wa khalifa ya ci gaba da bayani.